Labaran yau daga Asra 24 TV. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da sabon shirin ciyar da ɗalibai a makarantun firamare ƙarƙashin Renewed Hope National Homegrown School Feeding Program a jihar Kano. Shirin, wanda aka ƙaddamar a yau, yana nufin ƙara halartar yara makarantu, rage yunwa da kuma tallafawa manoma da masu dafa abinci a gida. Wannan mataki na ɗaya daga cikin shirin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na farfaɗo da tattalin arzikin gida da kare rayuwar talakawa. A gefe guda kuma, mataimakin shugaban jami'ar School of Economics da ke Abuja, Farfesa Mahfuz Adedimeji, ya buƙaci matasan Najeriya da su tashi tsaye wajen ƙirƙirar hanyoyin dogaro da kai domin kaucewa talauci da tsananin matsin tattalin arziki. Ya ce lokaci ya yi da matasa za su daina jiran aikin gwamnati, su rungumi sana'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire domin taimakawa wajen ƙasa ta farfaɗo da tattalin arziki a Najeriya. A wani ɓangaren kuma, hukumomin sadarwa sun sake jan hankalin jama'a cewa a yanzu duk wata lambar waya tana cikin rijista domin tabbatar da tsaro da tantance masu amfani da su. An ce wannan tsari zai taimaka wajen daƙile zamba da yaɗa bayanan ƙarya da kuma taimakawa jami'an tsaro wajen gano masu laifi a sashen sadarwar. Ku ci gaba da kasancewa da Asra 24 TV gaskiyar zance domin samun sahihan labarai daga ko'ina a sassan ƙasa har ma da wajenta. Tare da ni taku Mardiya Ahmad, mu huta lafiya.